Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fizo ba wanda aka fi sani da Official. A kasancewar ɗazu network ya hana ni ƙarasa bayani na, yasa na ce to bari na dawo domin ɗora daga inda muka tsaya, sabida dole a rinƙa yi wa juna fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da haɗa kawunan mu baki ɗaya. Kasancewar ana nan ana kaɗa zaɓe a garin Edo, kuma muna ganin yadda sakamako yake ta ɗan fiffitowa. Hakan ne ya sa muke ta ƙara addu'a. To duba da irin yadda yanzu akwai mutane da dama waɗanda na san su ma suna nan da ra'ayoyinsu, ba dai fili ne na siyasa ba, amma dai za mu yi sallama da masu kallonmu da masu sauraronmu da fatan Allah Ubangiji zai sa ku ci gaba da kasancewa da mu. Kuma yau ma za mu kawo muku wani program na daban saɓanin irin yadda muke kawo muku program. Sannan kuma na ji daɗi irin yadda muka ga waɗanda muke tallatawa matan nan waɗanda suke neman mazajen aure yadda suke samu, kuma na tabbata da cewa waɗanda suke musu waya ko kuma suke kasancewa da su wanda za su aure su ne. Domin ni kaina na ansa wayoyi da dama a wajejen samarin waɗanda na san kuma cewa auren za su yi. Yanzu haka akwai wanda yake a Saudiya wanda ya yi alkawari ya ce wallahi zai aure ta kuma yana son ta 100%, kuma ita ma na ga hankalinta ya kwanta da shi, kuma ana ƙoƙarin shan biki, kuma za a kawo muku yadda aka yi wannan biki da yadda aka yi aka fara haɗuwa tun a farko. Na tabbata akwai waɗanda su ma suna nan suna baza idanu su ga an ƙara kawo wata kasuwa wadda za a ce an ita ma ga ta nan tana neman mijin aure. Kuma wannan abu ba da ka muka yi shi ba, mun shawarci malamai yadda muka ce ya halatta ka tallata mace wadda take neman aure a shafukan sada zumunta kamar su Facebook ko YouTube ko wani ragowar gurin da mutane suke. Suka ba mu wajibcinsa, suka ce ya halatta, kuma Allah ne san irin ladan da za ka samu idan ka haɗa wannan abu. Aure yana da abubuwa da dama ta yadda idan ka haɗa shi ko ta ya ka haɗa shi, ladansa yana nan yadda Allah ya tanada akan wanda za a ba. Sannan kuma muna roƙon da wanda ya san cewa ba aure zai ba, da Allah kada ya rinƙa kiran lambobin saboda kiraye-kirayen nasu yi yawa. Ita ma kuma yanzu haka ta samu mijin aure. Ya kamata waɗanda suke ta kiraye-kirayen wayarta da su ɗan dakata. Idan kuma muka ƙara kawo wata, za mu ƙara haska muku live. Sannan kuma matan su ma akwai waɗanda suke da sha'awar su ga sun yi irin wannan abu, su fito su nemi mijin aure a social media da za su iya tuntuɓar mu. Za mu faɗi lamba da za su tuntuɓe mu. Wannan kamfani zai zo ya interview da ita da kuma sanya ta a wannan shafi kai tsaye inda mutane za su gani, da kuma roƙon Allah ya kawo mata mijin auren wanda za su zauna su samu 'ya'ya su hayayyafa kuma su kasance tare da juna. Kuma wannan ana bibiyo ba kawai da ta zo ba mu san daga ina take ba, daga ina take, sai da amincewa iyayenta da 'yan uwanta, sannan kuma a ɗauki wannan abu a sanya, saboda mun tabbata cewa akwai waɗanda da dama waɗanda sun yi auren ta hanyar WhatsApp, ta hanyar Facebook, ta hanyar social media da dama. To hakan ne ya ƙara mana ƙarfin gwiwa muke son mu ƙara ganin mun raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna fatan waɗanda suke da ganin wasu shawarwari za su iya tuntuɓar mu ta kai tsaye a wannan shafi namu mai suna Dariya Zalla, domin tura mana message wanda zai nuna cewa akwai wani buƙatar gyara ko wata shawara da za ku ba mu. Hanya a buɗe take, kuma muna roƙo da ku taimaka ku ci gaba da duba irin lamuran da muke yi, wanda muka yi daidai ku yaba mana, kuma wanda muka yi kuskure ku nausashe mu domin mu gyara wannan kuskure. Za mu faɗi wannan lamba, amma iya mata ne wanda za su kirawo waɗanda za a yi wannan program da su, wanda za a sanya su a wannan shafi.
A yi bidiyon su da detail ɗinsu da kuma shin mata aure ce, ta taɓa aure ko ba ta yi aure ba, ko ma menene, da kuma irin ƙa'idoji da za a gaya mata kafin a sanya. To wannan lamba ita ce 070 3000 34 38, 0 7, yadda ake faɗa da Hausa ne waye ake cewa ne 070 30 0 kenan ko 00 3438. Kai, na sha wahala fa faɗan lamba da Hausa. Ai gwanda dai in maimaita: 070 3000 34 38. Wannan ita ce lambar da za su kira domin sanya su a wannan shafi da kuma roƙon Allah ya kawo musu mijin aure wanda za su daidaita. Sannan kuma kowacce akwai ta state ɗin da take a Kaduna, Nijar, Jigawa da kuma ragowar garuruwa. To wannan lamba ita ce wadda muka faɗa. Sannan su ma akwai yiwuwar za mu fara su ma gwanjon mazan waɗanda ba sa shiga. Za mu yi gwanjon maza waɗanda ba sa shiga, su ma mu sanya su a wannan shafi. Su ma mutum gaye ɗau wanka, sai ka yi wanka, ka yi kwalliya, ka sanya turare, sannan ka fito ka faɗi sunanka da shekarunka da kuma irin a rayuwarka da dai yadda kake kasancewa. Su ma matan tunda na san suna nan suna bibiyan mu kuma suna kallon irin yadda muke gabatar da wannan program. Na tabbata da su ma za mu ba su dama, mazan da matan da zaurawan da budurwar da dukkanin wani samari, tuzuru ne kai, a tsoho ne, dattijo, akwai tsofaffi, akwai dattijai, akwai waye, dukansu za mu rinƙa kawowa a ɗora. Yauwa, wannan shi ma shawara ce wadda ne nazari da ita ba da jimawa ba. Za mu ke sanyawa su ma domin a ba su dama, kada a ce kawai iya mata muka wannan. Har mazan su ma za mu yi gwanjon su. Akwai waɗanda na san abokina da irin su Abba Murtala, na san ya daɗe a ƙasa. Sannan zan ɗauko, da ba su sani ba, akwai waɗanda ni zan iya musu ƙarfa ƙarfa saboda ni wakilinsu ne. Zan ɗauko ka kawai in yi bidiyon ɗora ka, ce ka ga wannan mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, saboda ba zai ba da haɗin kai 100% ba. Ya saki fuskarsa a yadda macen za ta gani ta yaba kuma ta ce ita tana yi, ta kira kuma a zuwa a samu a daidaita. To shine. Akwai saƙonnin mutane da dama waɗanda suka turo irin su Isa Ibrahim, na ga saƙonka, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya sa kai ma dai kana daga cikin sahun waɗanda suka amfana da wannan shirye-shirye da muke sakowa. Akwai Umar, na ga saƙonka, kai ma kuma ina maka fatan alkhairi. Akwai Attahir Abdulsalam, to na ga saƙonka, ka ƙyalƙyale da dariya. To akwai Umar wanda ya ce Allah ya saka. To amin, muna godiya. Akwai mutane da dama waɗanda mun ga saƙonninsu. Lokaci ba zai bari ba domin yadda muke dab da ƙarƙare wannan shiri. Kar dai ku manta mun ce su ma maza za mu kawo musu shafi na daban wanda za su rinƙa posting ɗinsu, za mu rinƙa posting ɗinsu domin su ma akwai matan. Ya halatta fa mace ma ta ga namiji ta ce tana so, kuma ya halatta ta kira wata ce tana son shi za ta aure shi, kamar yadda aka yi a lokuta da dama. Sannan kuma wannan ba sabon abu ba ne ba wanda kuka fara gani. An zo da wata hanya ce a sauƙaƙe, kuma wannan abu tun daga yanzu mun yi aure ya kai guda uku kenan a na social media. Na farko na tabbata da kun gani yadda muka kawo muku tun daga kan angon ya kai ga bayanin amaryar, ya kai ga yadda suka haɗu ta dalilin wani bidiyo da muka saki, ya gani ya tambayin namba aka tura, ashe magana ta yi nisa sai da dab da biki ma sannan na sani. Kuma aka gayyace ni wannan biki, aka gayyace wajen walima, muka je aka sha biki, aka yi addu'a kuma Allah ya ba su zaman lafiya. To hakan ne ya ƙara janyo hankali na, na ce to ya kamata gaskiya in ci gaba da ba da gudunmawa irin taka. Sannan kuma muka yi amfani da wannan dama irin waɗanda muke yin bidiyo da su, su ma muka tallata su, muka ga Allah ya kawo mutane da dama ma sai da ta zaɓa ta darje. Kullum a cikin ruwan ido sai da muka zauna da ita, na mata faɗa, muka yi musu faɗa, muka ce in kun san cewa mutum tun farko bai muku ba, kar ku ɗaura wai eh yayi ko bari ki canja ko bari ki waye. Wanda kika fi da farko, sannan zan yi magana da shi, kuma na tabbatar da cewa ba wata matsala ba ne ba, ba zai yiwu ko ki da shi ko kuma ki yaudare shi ko shi ma yaudare ki ba. To hakan ne ya sanya muka kafa wannan dokoki, kuma muke ƙara yaɗa wannan abu domin al'umma su amfana, waɗanda ba su da aure su yi aure, waɗanda suke da buƙata auren suke tunanin wani kuɗaɗe za su ware masu yawa su kashe. To sai muka ɗan taƙaita abin wadda za ka ga bayanin ta ma wata ta ce ita ba sai wane da wane ba, ba sai an yi nemo wane da wane ba, ba sai wane ya zo da kaza ba, ba sai kaza ba, gashi nan dai da yawa. Wadda ma ta ce shi dai yana son ta ma za ta iya ba da wani abu ma a haɗa a yi menene a rage wa juna wahalhalu. Shi ma ba sai ya yi wani wahalhalu ba da yawa, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, a zauna dai a samu amfanin abin da ake da buƙata a shi, sannan kuma a raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To hakan ne ya sanya muka ƙara bunƙasa wannan abu, kuma muna roƙon da ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa, ba sai ma iya shi kaɗai ba, akwai abubuwa da dama waɗanda muke kawowa, tunda da kan bidiyoyin faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa muke fara wannan abu, har ya kai ga yanzu mun yi amfani da wannan dama kuma muke tutiya da shi, wanda mun san cewa wannan abu da muka yi muna da yaƙinin in har ya tafi 100% baka san iya adadin ladan da zaka samu da wannan ɓangare ba. To hakan ne ya sanya muka dage muka dage muka dage muka ce za mu ci gaba da wannan abu. Sannan kuma wani zai ga wani gyara wanda ba mu hango ba ko wata matsala wanda ba mu hango ba. Muna roƙon da ku yi mana comment ɗin wannan abu ta wannan link ɗin namu mai suna Dariya Zalla, kuma za mu karanta, za mu ba ku amsar wannan abu. Muna godiya da fatan Allah Ubangiji zai bar zumunci. Kada dai ku manta ta muna tare da Hafizu Uba wanda aka fi sani da Official. A yau ma za mu je wajen location ɗinmu wanda muke gabatar muku da wannan program ɗin, sabon shirinmu mai suna Jummai Reza, wanda zai ke zo muku a tashar Jummai Reza. Da ka shiga cikin YouTube channel ka rubuta Jummai Reza kai searching, za ga wannan program da muka fara kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku. Yau ma insha Allah za mu hasko muku kaɗan daga cikin wani abu da aka yi a cikin wannan gurin location da zarar mun fita gurin aiki nan da ba da jimawa ba. Akwai waɗanda na gagga saƙonninsu da dama, a irin su Abdul da Zayyanu da kuma Lawan, da akwai Jibrin, akwai Umar, akwai Halluru Abdullahi, akwai Zubairu Ibrahim. To duk kai ma na ga saƙonka, kuma ina muku fatan alkhairi da fatan Allah zai bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode. Bye bye.